Assalamu alaikum ‘yan uwa, tare da fatan alkhairi a gare ku, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'umma. A yau wannan tasha mu ta Zumuncinmu TV za ta kawo muku yacce tattaunawa ta kasance tsakanin Sheikh Shafi'u Suleiman Tijjaniya da wakilin Izala Sheikh As-Salafi akan tattaunawa da aka yi game da ingancin sufanci a cikin addinin Musulunci. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da malamai don a ji yacce tattaunawa ta kasance don a fahimci gaskiya. Kafin nan a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ga waɗanda suke sababbin zuwa wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV, ba su samu sun danna mana subscribe a baya ba, sai su yi ƙoƙari su danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da ku. Sannan a yi like kuma a yi sharing, a yaɗa wannan karatu don al'umma su ji su amfana don a gane gaskiya. A yi sauraro da kallo lafiya.
A cikin karatun da malam ya yi, tunda an buɗe lokaci na kira, wallahi ya yi shi ne a kan gaba ta yadda ya yi shi, na samu abubuwa waɗanda ƙwarai da gaske ina buƙatan bayani daga ɓangaren malam. Daga ciki gaɓoɓin da ya tattauna, ya tattauna ainihin martaban fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin mu je ga wannan, ya tattauna martaban ma mutum musulmi tukunna, wanda ya faɗi ainihin miza tsakanin musulmi da munafuki da sauransu dai. To a nan ina da tambaya a nan da nake so in yi wa malam kafin in je daga tambaya na gaba. Shin yadda na ji ka faɗi darajan ainihin da musulmi yake da ita da ɗaukaka da yake da ita, shin ya halatta a daidaita musulmi da kafiri ta wajen daraja? A ce darajan su ɗaya ne, musulmin nan bai fi kafiri da komai ba? Wannan shine tambaya na na farko, tun na ji kayi magana akan musulmi yana da daraja, yana da kaza da sauransu dai.
Na'am. To, game da tambayanka, shin ya halatta daidaita tsakanin musulmi kafiri a ce darajar su duka ɗaya? Wannan ai bai halatta ba. Ya za a yi musulmi ya dawo kaman kafiri? Wanda ya yi imani zai zama kamar wanda ya yi imani ba? Kaga la yastawi. Saboda haka bai halatta ba. Kuma faɗin haka kafirci ne. Daidaita imani da kafirci, daidaita imani da kafirci, kaga daidaita su cikin hukunci guda ne. Idan imani ya halatta, sai ka daidaita shi da kafirci, kenan ka ce kafirci ma ya halatta. Idan kuma kafirci ya haramta, sai ka daidaita shi da imani, to ka ce imani ma ya haramta. Kaga kaman irin faɗin a zalika bi annahum qalu innamal bai'u mislu riba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Yawwa, idan mutum ya daidaita abubuwan da hukuncin su sun bambanta, ya daidaita su, to kenan fa ya ba su hukunci ɗaya. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye.
Kai, Malam, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Na gode da wannan amsa da na samu daga wurin ka. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Malam, zan dawo kan tambayan nan, amma kafin nan bari in gabatar da wata wacce take mini kaikai. Na ji kayi magana akan gyaran zuciya, to wajen bayanin ka na gyaran zuciya kayi bayanai dai masu yawa. To amma sai nake fahimtar kana magana akan cewa sufaye su ne masu gyaran zuciya a halin yanzu da dai sauransu. Shin zai iya yiwuwa wanda ba sufi ba ya zamanto zuciyar shi a gyare take?
Ai in dai zuciyar ta
ne masu gyaran zuciya.
Ka fahimce ni?
Na?
Idan zuciya shi ta gyaru, to shi sufi ne. Dama gyaruwan nata shine sufanci. Gyara ta shine sufanci.
Oh.
Ba wani abu ne keɓantacce ga wani mutum, babu wani mutum. Wadda ba ɗan ɗariƙa ba ma yana zamowa sufi. Da yawa waɗanda suke sufaye ba 'yan ɗariƙa ba. Amma duk ɗan ɗariƙa sufi ne.
To.
Ka gane ba?
A taƙaice kenan yanzu kenan menene tarihin sufi?
Ta'aliƙin me?
Na'am.
Oh, ta'arifin sufi.
Menene ta'arifin sufi, tunda ka ce duk mai gyararren zuciya sufi ne?
Ai ta'arifin sufi ya gabata a cikin karatun in dai ka ji. Sannan kuma ta'arifat, kana ji, ta'arifat da aka yi wa sufanci, su jagororin sufayen suka yi, yana da yawa. Sannan kuma za a iya haɗa shi a dunkule shi duka akan abu guda. Za ka ga duka suna maimaita abu guda ne. Yanzu misali, a cikin karatuna na kawo maka yadda aka bayyana sufanci a cikin littafin da na faɗa, a ɗariƙatul Muhammadiyya, cewa sufanci shine at-takhalli anil awsafi zamima wat-tahalli bil awsafil hamida. Mutum ya fita ya tuɓu daga siffofi ababen zargi wadda shari'a ta zarga. Shari'a ta zargi girman kai, ta zargi hasada, ta zargi son cin mutuncin wani da makamantansu duka. Wannan aibu ne na zuciya. To wannan a cire su a zuciya, a sa siffofi kyawawa, son juna, tausayawa juna da makamantansu. So wannan shi ne sufanci. Yanzu sai mu tsaya akan wannan ta'arifin. Zan ƙara maka da guda ɗaya na shehi na, jagora na, Shehu Ahmad Tijjani.
Wannan din ma na gode saka da.
A sai na faɗa ma, dakata. Ai bana so kana katse ni. Manzo Allah ya ce yana daga mutunci, dan ina zaton kai ma kana bin sunnar manzo Allah ko? Manzo Allah ya ce yana daga mutunci, minal muru'a an yansuta mar'u li akihi iza takallama. Yana daga mutunci mutum ya saurara wa ɗan uwansa idan yana magana. To ina so mu tafi akan sunnan nan dodar. Sai na gama. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, shi abun da yayi bayanin sufanci da shi shine cewa sufanci shine imtisalul awamiri wajtinabun nawahi fi zahiri wal baɗini min haisu yarda la min haisu tarda. Abun da ake nufi da sufanci shine mutum ya aikata abun da Allah ya yi umarni, ya nisanci abun da Allah ya hana, kuma ya yi a fili, ya yi a ɓoye. Gabansa su hannu, zuciyarsa ma ta hannu. Gabansa su aikata, zuciyarsa ma ta aikata. Dama kaga inda sufancin yake aiki kenan. Sannan ya ce ka yi shi ta yadda Allah yake so, ba ta yadda kake so ba. So kaga in ka haɗa iya waɗannan ta'arifat guda biyu, zaka ga suna goyon juna ai. Ko? Yawwa, so saboda haka wannan dai shine ta'arifin sufanci yanzu a taƙaice. Na sauka, ina jiran ka.
Ina so malam ya gane kan cewa fa wannan maganan da ya a yanzu tana da matuƙar hatsari. Hatsarorin ta din suna da yawa game da ta'arifi da yawa sufanci, amma bana so mu tsaya akan wannan. Amma dai ina so ka sani, tun da kace ai duk wanda zuciyar shi take gyare shi sufi ne. To farko ma tukunna, ita kalman sufi ma tukunna ba fara amfani da ita ba da wannan ma'anan din sai karni na uku. A cikin karni na uku a nan ne aka fara amfani da wannan kalman ta sufanci. Kaga kenan daga karni na uku zuwa baya, zuwa karni na biyu, zuwa karni na ɗaya, ba amfani da wannan kalman. Hakan ya nuna kenan waɗancan zukatansu ba a gyare suke ba. Kuma na san malam ba zai faɗi haka ba. To a taƙaice dai, abin da yasa na maka wannan tambayan shine na kalli Shehu Ibrahim Inyas ya kawo a cikin littafinsa mai suna Jawahirur Rasail, shafi na 16, yake cewa: wa'lam anna Allah saqa al-wujuda fi hadha az-zaman masaqa al-halaki ولا ينجو منه أحد إلا من رزقه الله محبة سيدنا الشيخ الختم التجاني. أنا أين شيخ إبراهيم إنياس رحمه الله تعالى ya faɗa mana sharaɗin da zai sa mutum ya tsira a gaban Ubangiji shine sharaɗin ya so Shehu Tijjani. A nan Shehu Ibrahim bai kawo mana sharaɗin zuciyar shi ta zamanto tsarkakakkiya ba. Kuma ina ganin yana daga cikin insafi yanda ya rubuta, ya iya sharhi, bai tsaya yayi wani sharhi ya ce kaza yake nufi ba. Asalin magana ko idan ta zo tana kan zahiri ne, babu yadda za a kai insirafin ta zuwa ga ainihin majaz ko kuma wani abu makamancin haka sai idan da qarina.
To ana a taƙaice yayi jawabai masu yawa, amma kawai dai abin da ya tabbatar kan cewa shine a wannan zamanin kowa yana cikin halaka sai wanda yake son Shehu Tijjani. Sannan a cikin Jawahirul Rasail ya sake maimaitawa kowa yana cikin halaka sai ainihin ma'abota Salatul Fatihi. Wannan tambaya ta kenan. A sai tambaya ta da na ta farko zan koma kanta. Shehu Malam, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi ta yadda ka farraka mana tsakanin musulmi da kafiri, har ma kace duk wanda ya daidaita musulmi da kafiri to lallai fa ya ainihin kafirta. To alhamdulillah, na ƙara farin ciki da na ji wannan amsan daga wurin malam, kuma ina maka kyakkyawan zato irin wannan amsan ita nake zaton za ta fito. Ƙarin farin ciki na shine malam yana gida, na san akwai littattafai kusa da shi. To ina so ya jawo Jawahirul Ma'ani kusa da shi, ya buɗe shafi na 131 da kuma shafi na 130 daidai, wannan wuri guda biyu kawai. Shehu Tijjani ya ce da fiyayyen halitta as-Sadiq al-Masduq wa iyadu billah da shi da kafiri duka ɗaya ne. Ya faɗi wannan a wuri biyu, da shafi na 130 daidai da shafi na 131. Ga abin da Shehu Tijjani yake faɗa a ƙarshen shafi na 130 daidai. Yace al-kafir wal muslimu wal mu'min was Siddiq wal qutb wal rasul wan nabiyyu wal malaku kulluhum ala haddin sawa. Ya lissafo waɗannan duka, ya ce da kafiri da musulmi da mumini da siddiqi da qutubi da manzo da annabi da mala'ika, dukkaninsu matsayinsu ɗaya, babu wanda za a ce yana da wata khususiyya na matsayi wanda ɗayan bai da shi. A nan Shehu Tijjani yana ƙoƙarin tabbatar mana ba babu wani bambanci tsakanin annabi da kuma kafiri, tsakanin fiyayyen halitta, tsakanin mursali, tsakanin kaza, babu wani bambanci. Sannan ya sake tafiya, ya yi bayanai masu yawa wajen yin ainihin sharhin wannan magana. Ya sake tafiya shafi na 130, ya sake cewa fal kafiru war rasulu ala nisbatin wahidatin wal haqqu fi dhalika kulluhu la muttasilun la munfasilun wa huwa qaribun fi ghayati al qurbi. Yace fal kafiru, shi dai kafiri, war rasul da kuma manzo dan aikan Allah kenan, ala nisbatin wahida, suna akan nisba guda ɗaya, wal haqqu, ita ko gaskiya, fi zalika, a cikin hakan, kulluhu, dukkanin waɗannan kafiri da manzon ɗin ba ta tare da su. Shine ya ce la muttasilun, ba ta tare da su, wala munfasilun, ba ta tare da su, wa huwa qaribun fi ghayati alqurbi. To irin wannan abin da na karanto, akwai abubuwan da suka fi shi muni na inda ya daidaita ainihin annabi da kafiran zamaninsa. Ina da wurare guda tara, amma idan malam ya bani ansan waɗannan biyu ɗin da na karanto, zan kawo sauran guda taran da ban kawo ba, sai malam ya bani ansan su. Yanzu ina jiran ansan waɗannan kafin nan kada in kawo abubuwan su yi yawa.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah maɗaukakin sarki. Na farko ina roƙon as-salafi maganarsa tana zamowa irin na maza da Allah. Bayan nan ya sani cewa na zo nan wurin don in yi bayani akan gyaran zuciya, ba don in yi bayani akan Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ba, don in kare Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ba. Ka san wannan kuma ka ajiye shi a ranka. Sannan ban zo nan wurin don in ce ɗariƙar Tijjaniya iya ita kaɗai ne gyaran zuciya ba, ko iya ita kaɗai ne sufanci ba. Sannan har ila yau ina fata wannan darasin ya fara ma amfani wajen kiyaye kanka daga son ɓata wa wani rai ko ka cusa masa wani baƙin ciki da gangan. Kalmanka na cewa maganganun da na yi suna da haɗari ba magana ce wacce take kan gwadabe na ilimi ko kuma abun da ake tattauna a kai ba. Ayoyin Alƙur'ani su ne haɗari, hadisan da na ja su ne haɗari. Saboda haka wannan shi ma a janye shi daga cikin wannan gangancin. A baya kamin min irin haka, kuma na sani zan tuno maka guda ɗaya. Ka ce ina da ikon in faɗi abun da na ga dama, amma ban isa in tilasta mutane su yadda da abun da na faɗa ba. Me ya kawo wannan magana? Me ya kawo ta? Kai kuma kana da ikon ka tirsasa mutane sai sun rabu da abun da na faɗa sun bi abun da ka faɗa kenan.
Saboda haka ina so ka janye irin waɗannan usluban. Ni ban zo nan dan in yi wa wani ganganci ba, kuma duk wanda ya min zan ladabtar da shi. Wannan shine magana. Sannan abu na gaba, sufanci da kace ba a fara ambaton wannan sunan ba sai a ƙarni na uku, to ya sa ni na daɗa jin tausayin ka cewa ba ka karatu fa. Domin Imamul Hakim ya rawaito hadisi a cikin Al-Mustadrak cewa Ahlus Suffa su mutum 70 ne. Ai, ma'ana mutum 70 a cikin Ahlus Suffa ba su da ko mayafi da za su iya lullubawa a jikinsu saboda tsananin rashi da suke fama da shi. Ya yi bayani akan siffofinsu cewa ya bibi tarihin sahabbai, ya samu a cikin sahabbai ba wanda ya kai su gudun duniya, ba wanda ya kai su tsantseni, ba wanda ya kai su kaza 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 kaza. Sai ya ce to su ne waɗanda sufaye suke koyi da su a kowanne zamani, a ko'ina suke. Da wannan sunan na Ahlus Suffa aka samu sufanci, a sufiyu. Ka gane? Saboda haka akwai sufanci tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sunan akwai shi, amma babu as-salafi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai da kake wa kanka take har kana ga gwaninta kai as-salafi, as-salafi, kawo min sahabi ɗaya da ake masa wannan taken a cikin sahabbai, babu shi, babu shi ko guda ɗaya. Wai shi sunansa shine, kamar misali mu ɗauki Abu Huraira as-salafi, Abdullahi Ibn Umar as-salafi, wallahi babu wannan. Kuma salaf ɗin nan ya kamata ka kiyaye ta, suna ne mai hatsari. A cikin Alkur'ani ni abun da na ɗan bincika na gani, akwai salafa, akwai ma salaf. In ka ji ma salaf, to mutum ya je ya aure matar babansa, ya aure uwarsa, ya aure ‘yarsa, ya yi kaza, ya yi kaza, sai ka ji Allah ya ce illa ma qad salaf. Ka ji ko? Ko kuma a'a, an saba umarnin manzon Allah, an tarwatse a fagen yaƙi, an yi kaza, sai ka ji Allah ya ce afallahu amma salaf. Ko kuma in ka ji salaf wadda ya fi dacewa da kai, to Fir'auna kenan da jama'arsa. Allah ya ce wa ja'alnahum salafan wa masalan lil akirina. Na sanya su sun zama salafawa, sun zama misali ga mutanen ƙarshe da za su zo a bayansu. Ina so in gamsar da kai, shi yasa nake biyar da kai a haka. So kaga shi salaf in ma za a ce daɗaɗɗen suna ne, to gashi dai a Ƙur'ani yadda yake, kaji yadda ake ajiye shi. Kuma ya dace min da kai domin na karanci wani abu a tattare da kai. Fir'auna na zamanin Annabi Musa, da Allah ya aiki Annabi Musa da Haruna wajen Fir'auna, suka tafi wurin Fir'auna, suka masa wa'azi, inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani isra'ila wala tu'azzibhum qad jinaka bi ayatin min rabbik wassalamu ala man ittaba al-huda inna qad uhiya ilaina anna al-azaba ala man kazzaba wa tawalla. An fara wa'azi ana gamsar da mutane, mutanen Fir'auna suna ganewa. Fir'auna ya ji tsoro kar a gane shiriya a bi a watse masa, sai nemi ya kau da mutane akan topic. Sai ya ce wa Annabi Musa, fama balul qurunil ula, a bar wannan maganan koma bani labari, ya labarin mutan farko. Wannan makirci ne, duk malamai sun sani Fir'auna makiri ne, yana so ya kauda Annabi Musa a wannan wurin saboda yana da basira Fir'auna. Shi yasa aka nanata sunan shi a Alƙur'ani, ba a faɗi sunan Namarud ko sau ɗaya a Ƙur'ani ba saboda daƙiƙi ne jaki. Amma Fir'auna yana da basira, yana da hikima. Ka dubi dialogue ɗin shi da Annabi Musa a can, ina jin ko cikin Suratu Shu'ara'i ne, wa ma rabbul alamin ala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin qala liman hawlahu ala tastami'un. Duka wannan bana so in ja maka da yawa ne.
Fir'auna wannan wayon yayi, an yi wa mutane karatu ya gamsar da su, sai ga bari ya diverting, ya badda hankalin mutane, ya karkatar da topic. Wannan shine salonka as-salafi. Dama kuma an ce Fir'auna salaf, kai ma as-salafi. Kuma ga tasirin abun ya
Allah ya muna afuwa, ya kuri.
A karatun da ya gabata, ina so ka zama dan alu suna, ka jira ni in sauka. A karatun da ya gabata, A karatun da ya gabata, ina so in fitar masa, Malam Muhammad, zan fitar masa ne, komi nake faɗa ina fitar masa abun da ya faru.
Malam Shafi'u. Na'am.
Karatuna na farko na yi magana akan mecece ɗariƙar Tijjaniya. Na fitar da bayanai akan ɗariƙar Tijjaniya, ayoyi da hadisai, na faɗi rukunan ɗariƙar Tijjaniya. Farin shigowansa me ya ce? Sai ce ɗariƙar Tijjaniya ba haka ba ne, ta zo don ta burkita addini, ta ɓaɓɓata fassaran Alƙur'ani da menene. In ba haka ba in fassara masa wasu ayoyi. Ni da na zo bayanin ɗariƙa kuma yana nema wai in sauka a nan, in zo ni ga yadda ɗariƙa take, yi ta ja wasu baitoti wadda ni ko kaɗan a karatuna ban kawo su ba, kuma ban nuna zan ɗaura mutane a kai ba. Kaga wannan shine alaƙarsa da Fir'auna, da irin dabarbarun Fir'auna da makircin Fir'auna. Sannan akwai son ya tallata wa mutane kansa. A baya ya ce min ya ware tambayoyi guda 100 wai akan karatu da na yi. Da na so in buga masa wannan ƙa'idan, kafin ya sake shigo min karatu sai ya jero min tambaya 100 nan, 100 ya jero su. A karatun da ya gabata ya faɗa. So yanzu dai na bar shi haka, zan ci gaba da karatu. Wannan maganganun da ya jawo, in ma ya tabbata, misali maganan Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu, ko maganan Shehu Tijjani, a'a an ce ala haddin wahid menene kaza kaza kaza, ko shi yake nuna daidaito. Kuma duk a cikin maganan ban ji an faɗi fuskar daidaiton ba. Sun daidaita wajen daraja ne a wajen Allah, ko kuma sun daidaita wajen cewa dukkan su halittar Allah ne, bayin Allah ne masu zuwa wa Allah a matsayin bayi. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abdan. Ba wani fayyacewa, shi dai a nasa ma'anan a tunaninsa ya jibga wannan abun. Amma zan buga masa wani abu a cikin ayan Alkur'ani. Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala da'irin ya'iru bi janahaihi illa umamun amsalukum. Kum ɗin nan a lokacin wadda ake magana da su, illa umamun amsalukum. Na farko dai manzon Allah ake saukarwa Alkur'ani. Allah ya ce to kiyashi ma kamar manzon Allah ne. Yanzu sai a ce shikenan Allah ya daidaita manzon Allah da kiyashi? Umamun amsalukum, lokacin akwai kafurai, akwai waye, komai.
Oh, jama'a, yana min malam na samun matsalan network. Allah ya sa mu dawo da malam. Malam Salafi, sheka ya hankuri lokaci.
A zan iya yin magana?
A bai yi, ina zuwa, bari mu ƙoƙari samun malam.
Al'ummu ne kamar ku. An daidaita Abuja yan
Subhanallah. Salamu alaikum malam.
Wani abu karanta a cikin karatuna baka gane ba, tambaye ni, in na sani baka amsa, in ban sani ban ce ban sani ba. Ko za ka ba da shawara ko wani abu, ni ina ga wannan shine abun da zai taimake mu, kuma shine abun da nake so yanzu mu yaƙa. Ba wai dan ina batijani na zo karatu ya zama burinka ka ɓata min rai, ko wai a'a sai ka muna na shehi na. Yanzu a cikin al'uqudu durriya da kuma a cikin ash-shahadatu zakiya, ku salafawa kun ce Ibnu Taymiyya ya fi manzan Allah, ya fi duk wata halittar Allah, kuma ma babu istisna'i. Ya wahidan lastu astasni bihi ahadan min al-anami wala ubuki wala azaru. Ibnu Taymiyya shi kadai ne kaf a halitta, babu kamar yashi. Kuma tare da ƙarfafa cewa lastu astasni bihi ahadan, bazan toge wani akan Ibnu Taymiyya ba, yafi kowa min al-anami daga cikin talikai, bazan bar wani ba, bazan rage ba, bazan bari ba, la ubki wala azaru.
Wannan kai ya zaka yi da wannan baitin? Shine salafancin ku fifita Ibnu Taymiyyah akan duk halittar Allah, wadda shi a sunnar manzon Allah ya karkace. Manzon Allah ya ce annikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Aure sunnata ne, duk wanda ya karkace baya tare da ni, yaki aure baya tare da ni. To da Allah a kula, a kiyaye, bana son ganganci, kuma duk wanda ya zo da irin wannan gaskiya zai same ni daidai.
Malam sha ya hankuri domin a fahimtar da jama'a. Malam Salafi, kana da wajen su mintoci ka sauka, insha Allah.
Assalamu alaikum Malam Muhammad.
Wa alaikum assalam.
Na so malam a matsayinsa na mai dawa kada ya kasance mai fushi. Saboda a lokacin da ka siffantu da fushi, Malam Muhammad, babu yadda za a yi ka iya jure gwagwarmaya ta dawa. Idan har malam zai kasance fushi, to gaskiya sahan dawa ba tashi bace. Sannan kuma Malam Muhammad, akwai ka'idan kada mutum ya fita akan topic, haka ne?
Daidai.
To, a yanzu tun da ban so ya buɗe wa kanshi wannan kofan ba saboda zai kunyata. Tun da ya tattauna abun da ya wuce a baya, ka gani da na shigo abun da ya wuce na bar shi ya wuce, saboda bai yi magana akan abun da ya wuce ba, sai na ƙyale na yi magana akan abun da ya yi magana a nan. To yanzu tun da shi ya buɗe waccan kofan, kaga yanzu ni ma ina da iko yi magana akan abun da ya wuce.
A ni kuma na hana a bar abin da ya wuce, ka yi hankuri don Allah. Shi ya so mu yi wanda ke
Wato Malam Muhammad, abubuwa da yawa sun wuce ne.
A'a.
To shikenan Malam Muhammad, ka san ni naka ne, ina girmama ka.
Na gode.
Na ɗauki wannan magana.
Na gode, Allah ya saka.
Na ɗauki wannan maganar Sheikh Malam Muhammad nawa. Sannan yayi magana ne akan yayi maganan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Ya ja wani baiti a Uqudud Duriya. Ga Uqudud Duriya a hannuna Malam Muhammad a yanzu haka maganan da muke yi. Ya faɗa mini shafi. Sannan kuma before wannan baitin da ya karanto, in har da gaske ne a Uqudud Duriya, ya karanto mini sikira biyu kafin wannan baitin tare da faɗin shafi. Idan ba haka ba ƙarya yawa Ibn Taymiyyah. Ka lura? Sannan kuma ya faɗa mini ɗaba'an da take hannunsa. Wannan kenan. Sannan ban so malam yayi wani kauce-kauce ba abin da na tambaye shi. Don abin da na tambaya Malam Muhammad, kai karan kanka shaida ne, babu yadda za a yi a ce abin da na tambaya baya cikin topic. Saboda ya tattauna ne, ya ce ainihin duk ma wanda, shi yasa na fara tambayan shi me hukuncin wanda ya daidaita musulmi da kafiri. Sai ya ce ya kafirta. Sai na ce to ga maganganun da Shehu ya faɗa, menene hukuncin waɗannan maganganu? To yanzu tukunna ma ya rinka raba kafa, bai tsaya ya faɗa mana hukuncin waɗannan maganganu, wanda hakan ke nuna maka in dai a janibin fiyayyen halitta, in dai a janibin shehinsa ne, to ko ma menene dai a janibin fiyayyen halitta ba damuwa kawai a nasarta. Don haka ne ma yake gani ba zai iya faɗin shehinsa ya yi kuskure da ya faɗi irin waɗannan maganganu a janibin fiyayyen halitta. Akwai ilzamatu da yawa. Sannan kuma kamar yadda na faɗa Malam Muhammad, akwai maganganun da sun fi wannan muni. Sun fi wannan muni duka yayi su a janibin fiyayyen halitta. To wannan na kawo shi ne a matsayinsa da ya tabbatar a kan cewa a taɓa janibin fiyayyen halitta abu ne mafi muni, kuma ina tare da shi akan wannan fahimtar. To shine sai nake da iskali na kawo a matsayin shi na malaminmu wanda ya zo ya karantar da mu addini ya warware mini. Sannan kuma da ya maganan gyaran zuciya kan cewa sufaye su suke gyaran zuciya, to shine sai na tambaye shi shin sufaye su kaɗai ne masu zuciya gyararriya ko kuma ba su kaɗai ba? Sai ya ce ai ma duk wanda yake zuciyar shi gyararriya ce to sufi ne. To sufi kuma yanzu akwai maganan da ya kawo kan cewa kowane malami ne ya kawo menene ban iya rikewa ba. To ya saurara idan yana so, hatta khilafat na malamai duka zan karanto. Alal akalli nan ina da littattafai kusan biyar duka sun yi ainihin ta'arifin sufi, sun kawo saɓanin malamai, amma ba na so ne in tsawaita Malam Muhammad. A taƙaice da yake cewa da yake to akar makallahu yayi magana wai kalmar sufanci daga suffa ne, daga Ahlus suffa. Wannan maganan ƙarya ne, ba ta da kowane irin wajihi.
Malam Salafi, ka yanku.
To wannan maganan kuskure ne.
Ba daidai.
Wannan maganan kuskure ne Malam Muhammad.
Yawwa, ka gani.
Na janye, yayi haƙuri, yayi haƙuri, wannan maganan kuskure ne.
Yawwa.
Yawwa, yayi haƙuri, wannan maganan kuskure ne. Akwai malaman da suka faɗe ta, amma ka gane malaman din sun yi kuskure saboda sarfu ma baya ɗauka. Tasrifin kalmar ma ba zai taɓa zama Ahlus suffa ya zamanto daga nan ne aka yi ishtikaƙin kalimatu sufiyya. To wannan bana so mu tsawaita saboda wannan za su fa'idantu da harkar luga Ba su da yawa. Mu tafi akan direct point. To sai na ce ga abin da Shehu ya faɗa, ya ce fa duk wanda baya son Shehu Tijjani to lallai ne halakakke ne, lallai ne halakakke ne. Kaga na Ibrahim Inyas yana so ya tabbatar mana da cewa alamar rabautar mutum a wannan zamani dole ne ya kasance shi ɗin nan masoyin Shehu Tijjani ne. Ka lura?
Ki ci gaba, lokaci na in yayi zan sauka ni. To domin wannan in mun bar shi yana ɓata mutane lokaci akan abu, a sauke shi, a kauda shi, a kawo mana wadda zai yi maganan da za ta ba mun zo nan da mu yi jayayya da shi ba
Sannan kuma Malam Muhammad,
Na'am.
ko mu yi muƙa
Ma
tambaya kana wannan akan karatun da
Malam Muhammad,
Malam Salafi,
aka yi.
Malam Muhammad.
Malam Salafi, sama hankuri. In ji malam.
In ba a sauke shi ba ya cika dan sauka. Shi kan na gama da layin.
A a Malam Salafi yana cikin maluman da ke karatu kamar yadda kake karatu nan. Muna da lokacin da muke ba maluman da suke karatu idan sun kira. Yanzu haka saura masa minti 2 da muke ba malumma masu karatu. Ko kai ka kira kai wani mudakala ko tambaya, za mu baka wannan cikakken lokacin. Akan haka Malam Salafi, kana da minti 2 wanda ya zama maka akhir minti da zaka dasa aya da shi insha Allah. Isa in kana da tambaya ka yi shi a gurguje, kuma mudakala kan da kake yi to lokaci ka ya kai minti 2 ka ya soma. Muna ji.
To shi kenan Malam Muhammad, na gode, Allah saka da alkhairi. A ƙarƙashin nan yayi magana akan cewa aikin sufaye babba shine gyaran zuciya.
Na'am.
Shin waɗannan sufaye masu aikin gyaran zuciya, Ibrahim Inyas yana cikin su? Ɗaya kenan.
Sheikh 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 Ibrahim.
Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu yana cikin su? Sheikh Shehu Tijjani yana cikin su? Idan suna cikin su kaga sai mu ji amsa daga gare shi. To idan har suna cikin, dole ne ya amsa mini wata tambaya. A cikin ainihin Asirul Akbar shafi na 57, na samu a matsayinsa na shi Shehu Tijjani mai gyaran zuciya, Shehu Ibrahim Inyas mai gyaran zuciya, sai ya fito ya sarraha a duniya cewa shi ɗin nan yana shan giya. Yake cewa sakhirtu bi khamrin in hamamtu bi shurbihi, sakhirtu iltizazan minka fi farti tibihi, bal as-sukru qabla al-kauni wal karmu lam takun. Wa har zuwa ƙarshe ya tabbatar wa duniya cewa shi ɗin nan yana shan giya. Yau idan da ya ɓoye ma ya sha da da sauƙi, amma a lokacin da ya fito a matsayinsa na mai gyaran zuciya, ana tsammanin duk abin da ya fito daga gare shi gyara ne. Sannan kuma ka dawo Jawahirul Ma'ani shafi, assalamu alaikum.
No, lokaci ka ya kai malam, kana da second sai sauran shi samu bar tambayan kan ga.
Sannan to shi kenan, yanzu ya bani amsa kawai. Shin waɗannan suna cikin masu gyaran zuciya?
A eh Yawwa.
Mun kama su da ainihin ayyuka manya-manyan ainihin taɓargaza, sai ya mana bayani.
Naji. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi malam Salafi, muna maka godiya. Malam a ƙarshe ya yi tambaya ya ce idan Sheikh Ibrahim Inyas yana cikin masu gyara zuciya, to na shi na lamarin giya inda na fahimce shi.
Haka ne. To A nan ni da bana son sake cewa komai a ɓangaren shi, amma tunda tambaya ne, to ina gaya masa ƙarya yayi wa Shehu Ibrahim, ƙarya yake.
Yau. Na'am.
Shehu Ibrahim bai taɓa faɗin haka ba, ƙarya ce zalla daga as-salafi.
Yawwa.
Mun gama.
Na'am. To shikenan jama'a, muna da minti 5, muna da minti 2 zuwa minti 3 zuwa 5 mu dasa aya. Idan wani ya kira za mu doka, in ba kira kuma ba za mu sa malam ya kammala da maganan shi mu dasa aya. Alhamdulillah. Jama'a masu kira da maluman masu kira sha ya hankuri, in an shigo she a yi a lura da kalmomin da ake amfani da shi, domin mun zo mu samu karatu ne, mun kawo maluma kuma a fahimtar da mu karatu ne. Idan za a yi su wani kalmomi ne, karatun zai juye zamani kalmomin nan za a bi sha bar karatun. Allah ya saka muku da alkhairi. Malam Shafi'u, Allah ya kara maka hankuri, Allah ya saka maka da alkhairi. Masu bibiyan mu duka muna muku fata alkhairi, muna kuma Muna kuma fata Allah ya kara nuna muna gaskiya tare da ni da ku duka, ya sa ayyukan da muke yi muna yin don Allah ne. Maluman da muke kawo kuma muna roƙon Allah da'iman wanda zai zo ya gwada muna gaskiya da shiriya, Allah ya turo mai shi ya kuma kara mai shi gwiwa. Wanda zai gwada mana bata ya sa mu hallaka, Allah ya yi nisa da mai shi, Allah ya sa kan mu ci mai shi. Malam, ba mu da mai kira, za mu bari ka bar mu da kalma ko kalmatain she mu dasa aya. Mun riga mu yi maka alkawali ba za mu wuce awa 2 ba. Ciki ko so Allah muna cikin awa 1 da minti 46, za mu baka minti 4 ka bar mu da kalma ko kalmatain kuma mu dasa aya da addu'a insha Allah.
To alhamdulillahi, muna ƙara gode wa Allah. Kalma da zan faɗa a kayi shine gaskiya jama'ar musulmi a yau su mai da hankali. Ana ƙoƙarin tuya a manta da albasa. Muna barin abun da shi ne ya kamata mu kasance a kayi, muna tafiya kan wasu abubuwan da ba su ya kamata mu kasance a kayi ba, wadda kuma tasirin da suke samar mana a yau baya kyau. Yau saboda irin wannan son cin juna da muke da shi, da son cin mutuncin juna, da son nuna aibin juna, ya hana waɗanda ba musulmai ba shigowa musulunci. Labarin musulunta da shiga addinin musulunci yau da gobe ya ragu ba ɗan kaɗan ba bisa kwatankwaci da yadda abun yake a baya. Tarihin musulunci ya zo mana da cewa 'yan kasuwa sun yaɗa addinin musulunci. 'Yan kasuwa. Kaga 'yan kasuwa ba yawon wa'azi suke ba, kasuwanci ne. Ashe a mu'amalar kasuwanci kafuri zai gamsu da addinin musulunci a wajensu ya musulunta. Amma yanzu a irin yadda muke yi ɗin nan haka kawai burinka ka ɓata min rai, burinka ka ci mutuncin wani malami na, burinka ka ɓata wani masoyin Allah wadda Allah ya yarda da shi, duk masoya Allah mutanen kirki sun yarda da shi, ba mai kinsa sai na banza. Irin waɗannan abubuwan suna halakarwa, kuma da yawa waɗannan su suke jawo mutum mummunan cikawa. Saboda haka mu kiyayi wannan, mu alfarmanta juna duka gabaki ɗaya. Abun da na fahimta kuma ka ji hujjata a kayi, in bai maka ba kada ka gaza yi min uzuri cewa lalle ba a jahilci nake tafiya ba, akan ilimi nake tafiya, sai dai kai baka gamsu. Ni ma idan ka bi fahimtarka, na ji hujjarka kuma bata min ba, kada in gaza yi maka uzuri cewa lalle ba a jahilce kake tafiya ba, kana da abun da ka dogara da shi. Allah bai taƙaita iya bayinsa da cewa su wane ne kawai masu suna kaza banda su wane ba. Ya kamata mu waye mu ɗauki abun nan da sauƙi. Addinin nan mai faɗi ne, kuma addinin nan ba a ta'allaka shi ga wani mutum ko wasu mutane keɓantattu kawai. Saboda haka mu wanke zukatanmu, shi yasa na tsamo wannan topic. Kuma mutane za su sha mamaki muka shiga cikin karatun muna fitar da cututtukan nan, zaka ji yadda yau mutane za su yi ta zurmawa ciki. Saboda haka ba na fatan wanda zai karkatar da mu akan topic yana shigo mana, ba na fata.
Malam, gabanin ka dasa aya, muna da kwala ɗaya wanda za mu dasa aya da shi. Salamu alaikum kwala, sunanka daga na ke kira?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umar Zakariya daga Maiduguri.
To Malam Umar, muna jinka, Malam na jinka, kai ne na ƙarshe insha Allah.
To na gode. Da farko Malam Muhammad, ina maka fatan alheri, Allah ya kiyaye mana kai. Allah ya kare mana wannan shafi mai albarka. A malamin mu Malam Shafi'u, ina mishi fatan alheri, Allah ya saka da alheri da irin gwalagwalai bayanai wadda ya zo ya gabatar mana a wannan shafin mai albarka. Da farko sokaci ne ɗan kaɗan zan yi akan ko da idan ba a ce na sauka akan topic ba, in kuma a na sauka sai in yi shiru. Shine maganan da kolan da yanzu ya sauka Yi magana akan wai Shehu Ibrahim ya jingina shi da shan giya. Idan an ban dama, ina so in yi dan talikin.
Kana da, ban sani ba, abin na maimaita wurinka. Kana da dama in dai gyara za ka yi, kana da dama cikin minti 2 zuwa 3 haka ka yi wannan gyaran na takaicece. Don Allah, abin da kake jin wurin shi ka kashe domin a ji ka sosai, yankuri. Amma kana da dama ka gyara in dai akwai
Ke yanzu ana jina ba?
Na, muna jin ka. Kana da dama ka gyara in akwai gyara, ma a takaita lokacin
To da farko, yawa, da farko abin da nake so 'yan izala su gane akan maganan Shehu Ibrahim, maganganu waɗanda a jingina son Annabi sallallahu alaihi wasallama a ce misali da giya, wannan ba Shehu Ibrahim ba ne ya fara ba. Ana nufin giya da ja a sha wanda Allah ya haramta, ba shi ake nufi ba. Mutum ya haukace a cikin son ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, misali wadda ya sha giya ya yi maye, ai ba shi da hankali illa abin da ya sa a gaba. Shine misali komi an tattara an kai gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kuma al'imamu Suyuti, tun kafin Shehu Ibrahim, al'imamu Suyuti yana da littafi mai suna Bughyatul Muhibbina. Irin wannan maganan Shehu Ibrahim ya fade shi, ya ce son manzon Allah kaman giya ne wanda ka sha zai zaka fita a cikin hayyacinka. Sai al'imamu Suyuti ce ni na sha giyan da ba zan warke ba, ma'ana na samu son manzon Allah da ba zan taba rabuwa da shi ba, da ma'anan haka. To idan za a kushe Shehu Ibrahim akan wannan magana, to ba shi za a fara kushewa ba. Kafin shi akwai al'imamu Suyuti, shi ma ya faɗi irin wannan magana. Sai a hada jam'i tsakanin maganganun Shehu Ibrahim da magana al'imamu Suyuti, sai su ba da hukunci ɗaya. Amma saboda kiyayya ga gaba, a zo a munana fassara, a munana zato ga Shehu Ibrahim, wannan ba rashin adalci ba ne. A taƙaice shine talikin da nake so na. Allah ya saka da alheri.
Mun gode.
Malam Muhammad.
Gode, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Allah ya biya.
Amin, amin.
Malam Zakariya Umar ya kira shi ne na ƙarshe.